Shahararren mawaƙin da tauraruwarsa ke ɗagawa tun daga shekarar 2019 zuwa shekarar nan ta 2020, wato Hamisu Breaker, ya tara ɗimbin masoya yayin da ya je yin gabatar da wasan daɓe a gidan wasa na Farida Sinima da ke Rijiyar Lemo, Kano. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai daga masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A jiya ne muka ci karo da wani bidiyo yana yawo a shafin sada zumunta, inda muka mawaƙi Hamisu Breaker ya ɗora wani bidiyo a shafin na Instagram da ya tara ɗimbin masoya daga ko'ina a sassan arewacin Najeriya wanda suka zo kallon shi a wasan da ya gabatar a Farida Sinima da ke Rijiyar Lemo da Local Government, jihar Kano. Shahararren mawaƙi Hamisu Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker, wanda ake lakabi da Bangon Ɗaurayi, ya tara ɗimbin masoya a jiya a Farida Sinima, inda ya tara ɗimbin masoya wanda suka zo kallon shi yayin gabatar da wasan shi. Sai kun kalli yadda bidiyon al'umma suka je dandazo domin zuwa kallon Hamisu Breaker. Guri ya cika ba masa kaɗin ke. Domin kasanta da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, ƙara kuma kula ta ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.